Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Tofa turƙashi. A yau ma dai muna tare da ɗan gwagwarmayan nan, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, wanda a yau ma dai ya shigo wannan tasha ta mai albarka a sukwane domin yi mana wani ƙarin haske da fashin baƙi dangane da yanayin siyasar ƙungiyar AES da kuma tsokaci akan taron atisaye wanda ake kiransa a turance exercise, wanda sojojin ƙasashe guda biyar na yankin Sahel suka gudanar a Jamhuriyar Nijar a yankin Tiliya da ke jihar Tawa domin yaƙi da ta'addanci. Waɗannan ƙasashe dai guda biyar sun haɗa da Jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso tare da Chadi da kuma ƙasar Togo. Haka zalika za ku ji yadda Turawa ke ƙoƙarin tarwatsa ƙungiyar AES tare da kitsa yadda za a dawo da ƙungiyar AES ɗin cikin ƙungiyar nan ta Afirka, wato ECOWAS. Haka zalika dai za ku ji batutuwa da dama dangane da dambaruwar da ake yi dai a yanzu haka a yankin Sahel ɗin. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin jin fashin bakin siyasa daga bakin Alhaji Bubakar Musa Garba, mai jihadi don ganin yankin Afirka da ma Jamhuriyar Nijar sun kuɓuta daga cikin wannan makirci na Turawa. Sai dai kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika ka iya mana comment, liking tare da share domin amfanuwar al'umma. Mai sauraro, da wannan zamu ce sai a yi sauraro lafiya. Alhaji Bubakar Musa Garba, gare
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa waɗanda suke bibiya ta a bisa kan wannan shahi na Hausar mu TV, ina muku barka da warhaka a duk inda kuke a faɗin duniya. Insha Allah a yau zan yi fashin baki a game da abin da ya shahi yanayin siyasa na AES ko kuma na Sahel. Donc surtout en ce qui concerne l'exercice militaire qui a eu lieu avant-hier dans la région de Tahoua, plus précisément dans l'arrondissement de Tilia. Donc je vais apporter ma grille de lecture donc de cet exercice militaire, donc une analyse géopolitique de cet exercice donc militaire qui a eu lieu hier ou bien avant-hier à Tilia. Kenan zan yi fashin baki a game da wannan, 'yan Najeriya suka ce exercise da aka yi shekaran jiya ko jiya a jihar Tawa a cikin gunduma ta Tiliya. Shine zan yi fashin baki a game da shi, abubuwan da ya kumsa. Mun gani ƙasashe guda biyar ne suka je suka yi wannan exercise ko suka yi wannan exercice militaire, suka yi démonstration de force. Voilà. Donc c'est cinq pays. Mais pourtant, donc on a que trois pays donc de l'AES, voilà, c'est-à-dire à savoir le Mali, le Niger, le Burkina. Mais cette fois-ci, on a vu donc deux pays se sont ajoutés donc pour s'entraîner ensemble avec les pays de l'AES. Voilà. Mene ne ke cikin wannan abin? Wannan shine za mu yi fashin baki. Kamar yadda na ce muku can baya da aka yi zaɓe na Chadi, na muku analyse géopolitique na élection kin Chad, na abubuwan da za su sake bayan élection kin nan. Na ce muku za a yi élection insha Allah, kuma Kaka zai ci, kuma Masara Kaka kore shi zai. To kun ga abin ya faru, kafin ma ya kore shi shi ta yi. Kuma na ce muku yadda ya kori runduna ta Amurka dan kai ya ba su hanya ma da suka fito daga Niger su ce za su ta yi Chad tunda akwai yan uwansu, sai ya kore su. Da ya kore su, ba zai kori na faranshi ba a lokacin nan saboda iya cikin abubuwa na election da komai ya iya faruwa, ya ƙyale su. Amma yanzu tun da yake ya zama shugaban kasa mai cikakken mulki, bi iznillahi ta'ala, in Allah ya zai kori wannan runduna ta faranshi, kamar yadda na yi bayani a cikin waccan analysis da na yi a game da zaɓe na Chadi. Waɗanda suke so dan su ƙara ga wannan gamsuwa da ababen, sai su koma a cikin Hausar mu TV za su gani zaɓe na Chadi wanda na yi fashin baki a game da shi, na ababen da na hango, na juyo, na dibo, na ci ga abin da zai kasance, kuma shi ya faru. Saboda kafin a yi zaɓe wannan na Chadi, da yawa daga cikin wanda suke fashin baki na siyasa sun yi ta fashin baki cewa Kaka Debi kaza kaza, wane ne shege darin ce da shi da Masara, waye waye, kaza kaza kaza. Na ce ba haka bane. Wayansu diya suka mani inbox suka ce, "A malam Faffa, mu mun ji fa wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, ga analyst kin da Franklin MC ga wanda ya ce." To shi Franklin MC yake wannan, Franklin MC yake, ni kuma Bubakar Musa Garba nake. Kenan ka gani analyse kin Franklin MC ba za ta kasance ba irin analyse kita. Za ta iya zawa wata ran mu yi analyse daidai, kuma wata ran za a iya samun saɓani, kowa da yanayin yanda yake hango abubuwan shi, yanda yake yanayin fashin bakin shi.
Kowa da irin yadda yake. Amma su wayannan les analystes là sun taimaka mu sosai a cikin wannan tahiya da ake ta gwagwarmaya, musamman shi Franklin Nyamsi ya zo har Niger ya ba mu gudunmuwa, Allah saka mishi da alkhairi. Nathalie Yamb da Kemi Seba sun ba mu gudunmuwa lokacin da muke buƙatar taimako, sun taimaka mu, ba za mu taɓa manta da wannan, Allah saka musu da alkhairi. Kuma na ji daɗi yadda 'yan CNSP suka recevoir kinsu, suka nuna musu, suka ba su ma lamba ta yabo. Wannan abin ya yi kyau da suka yi encourageant. To ba su kaɗai ba, duk wanda suke taya ku gwagwarmaya, kar ku mance da su. Duk wanda a cikin wahala suka tashi suka kama muku, il faut jamais les abandonner, parce que wannan yaƙi ba a ma fara shi ba. On a juste gagné quelques batailles, mais jusqu'à présent on n'a pas gagné la guerre. Donc vraiment akwai dogon tahiya a gabanmu. Don haka dole ne sai kun sa masu waɗannan wanda suke taimaka muku essence in kuna so abubuwan nan mu gani sun ci gaba, kuma hallo an ci gaba da wayar ma mutane kai. Kenan abinda su aka musu 'yan ƙasa, waɗansu na ga sun ta ƙorafe-ƙorafe, nuna cewa akwai 'yan gwagwarmayar mu na ƙasa ba a kula ba da su, ba a yi ba kaza, bai kamata ba a yi kaza. So su ma ya kamata dole ne a kula da duk wanda suke gwagwarmaya. Ku diba duk wanda suke gwagwarmaya an san su, kar ku yi abandonner kinsu. Wallahi c'est notre force, il faut pas les abandonner. Les leaders d'opinion là, il faut pas les abandonner. To bref, mu wuce wannan fagagin, mu dawo yanzu bisa kan fashin bakin da muke yi. Don haka na muku fashin baki, nuna muku cewa daman kaka duk wani analyst da na suna wani wane ne wane ne kaka sai yan sport waye sera comme son père waye baban shi, ai ya dawo daga rake turawa ne suka kashe shi. Iya gak da zai bi Rasha ne yayi abu yayi shanshan komai déjà. Wannan na muku bayani alaka su lokacin da suka yi wannan G5 Sahel da shi da Muhammadu Isu da sauransu. Na muku bayani yadda aka yi horon shi ta ƙwace abubuwan. Kenan ka in dawo ku diba analyst da ne baya. Eh, ku diba analyst da ne baya. Kuma yanayin wa'annan siyasa ta ƙasashen mu, yawanci waɗanda ba su cikin ƙasashen, quel que soit leur wannan expertise, souvent ba za su iya hango mu abin da za mu hango. Mu muka san réalité kin Niger da irin su Chad da irin su Nigeria, yanda za mu yi irin analyse kin nan. Waɗansu waɗanda su ba san ƙasashen nan ba da kyau, analyse kin su ba za ta kasance ba irin tamu. Eh, mu mun san réalité kin su. Yawanci akwai su waɗanda muna da irin al'adu da culture kusan guda guda, da haka muke tahiya. Eh, kenan ba zai ta kasance ba ɗaya da waɗanda su ba su san al'adun waɗannan mutane ba da kyau. Kamar yadda na ce muku, na dogara ga shi analyse kin da ne na kaka, alaka shi da Rasha lokacin da Putin ya kira shi, yadda Putin ya recevoir kin shi, body language da suka yi, ko da magana ta baki ko ta gangan jiki, mu muna analyzing da ne. Na ce muku daga ya zo zai sake alƙibla ne. Horon shi in ya ci zaɓe zai kore ta, Masara zai kore shi. Duk abin ya faru, ya kori Masara kuma ya ci zaɓe. Yanzu abin da ya saura muke sa ido analyse kin mu ta cika daidai yadda muka yi ta, zai kori rundunar Faranshi. In ya kore ta, a lokacin nan za ku ƙara bamu gala, ku ce eh, abin haka ne. Duk yawancin analysis da muka muku tun da aka kore ta haka take. Da abin da muke ce muku ku kiyaye, in ku kiyaye sai ku ga abin ya zo daidai. In kuma har yanzu dai ba wata shawara da aka gibi a riƙa bi. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. To dan haka wannan exercice da suka yi, c'est pour essayer de dissuader l'ennemi, pour leur dire que maintenant ces pays de l'AES donc sont montés en puissance, donc ils ont cette capacité militaire donc pour confronter tout ennemi qui essaye de venir donc nous déstabiliser. Et wannan shine abin da aka yi wannan exercice kin nan da a kwatanta ma abakan adawa, duk wanda yake nema hon zai kama hari ko ya shiri. Muna da gashi da suna système de défense anti-aérienne, muna da des missiles de longue portée, muna da duka waɗansu da drone muna da su. Kenan muna da missile de longue portée wanda daga inda kake za mu saita ka sai mu same ka. Kamar yadda lokacin da 'yan sai dawo suka so su kawo mu hari, Kawu Sumaila ya ja kunnen 'yan Nijeriya ce ku yi hankali. Ya ce ni kaga senator ne na Kano, amma ina ga ma 'yan Kano tunda ba kuɗi ba za mu ba ku, amma za mu je mu kwato muku hakkin ku ne, ko abin da muka ga zai cuce ku za mu zo mu. Shine kuma aiki na senator. Eh, Allah saka mishi da alkhairi, ya taka rawar gani a cikin wannan al'amari na CEDEAO da Niger, da Kawu Sumaila da sanata Kawu Sumaila, wannan Kawu Sumaila da sanata Shehu Sani sun yi iya gwargwadon su, kuma wallahi ina jinjina musu. Kuma duk irin wannan sako da muke kai su suna ji, kuma wallahi suna amfani, kuma su ma suna fitowa kafafe suna faɗakarwa. To haka muke so duka sauran irin waɗannan mutanen mu waɗanda suke da sani a bisa kan wani fanni na siyasa ko wani su riƙa yi sur la toile, pas pour critiquer, pas pour nous insulter, pour critiquer les gens. Abinda baka iya kai shiru, in kuma abinda zaka iya baka iya baka yi addu'a ka ce Allah kare ƙasashen mu, sai to waɗanda suke iya suke yi, ku ƙarfafa musu gwiwa, ku yi addu'a alkhairi ga ƙasashen ku. Mu wannan muna yin shi a matsayin jihadi saboda mun ga abin da yake tunkaro mu ne.
Muna ganin abin da ke tunkaro mu wanda waɗansu ba su hango shi. To da haka kenan wannan shine sai Kawu Sumaila ce kuna ga yanzu akwai 'yan Wagner a can, in suka seto daga Niger, kun ga ina bododin wannan, musamman yace kaga Kano, daga sun seto ta za su iya jeho wani abu a nan, kuma al'amura za su lalace. Da haka shi yasa muka tashi muka ce ba za mu taɓa bayar da aka yi ma Niger hari. Suka tashi suka tahi Sena. A lokacin nan 'yan gashi da suna majalisa wannan na senators na Nigeria suna cewa za su je ma su yi sallah. Kawu Sumaila ce a kan ku yi, saboda tana komi ya faru, tunda muna yin gashi da suna ƙasar ne, ko tsaya in an kare duka ma je mu yi sallah, sai an kare wannan, dan saboda mu sa ido, mu tsare, mu kasa, mu raka. Haka Kawu Sumaila suka yi da duka yawancin sanato na arewa saboda ka a kama Nijar hari. Allah saka musu da alkhairi. Kamar yadda wa'ansu a lokacin da abin ya tashi ba su san abin da yake faruwa ba a ƙasa, suka yi ta maganganu. Muka ce ka ku kwantar da hankalinku, mu mun san abin da ke faruwa a ƙasashen Najeriya, ga abin da suke yi yau. In ba dan 'yan Najeriya ba, Allah kaɗai san abin da zai samu Nijar. Da haka har gobe har jibi ina gode ma 'yan Najeriya duka, da malaman Najeriya, da sanatoci na Najeriya, da duk waɗanda suka yi taka rawar gani. Allah saka muku da alkhairi, 'yan uwan mu 'yan Najeriya, Allah saka muku da alkhairi. Kuma wannan haka ne, haka ne, dan uwa na kirki haka yake. To yanzu kun ga 'yan Najeriya da suka taka rawar gani, 'yan Benin sun taka rawar gani wanda 'yan Najeriya suka ai ba su yi ba, amma kuma yanzu suna zargi, suna cewa a dan menene muka buɗe boda da Najeriya, kaza kaza. Ai su ba su taka rawar gani ba, ba su yi yunkuri ba su hana Talon. Inda sun tashi da wuri, da Talon ba zai kai ba ga haka ya bar horon shi, rundunar sojojin horon shi su zo Benin. Ai mun gani abin da ya karyata shekaran jiya, an gwado wani high ranking officer na horon shi da shi da high ranking officer, chef d'état major na Benin, suka zo suka yi wani abin ne, suka yi wani magana a cikin wani wannan taro na conference da suka yi. Shikenan shi wannan babban jami'i na horon shi yake nuna cewa ai su ba su da runduna a nan Benin, amma sun zo nan su yi su koya ma 'yan Benin ne yadda za su yaƙi 'yan ta'adda. Daga ƙarya ce yake. Kuma ga su nan duka a cikin salkin. Donc c'est des officiers donc français qui sont présents, voilà. Et lui, le haut officier, donc il dit que non, ils ne sont pas là, donc ils n'ont aucune base militaire au Bénin. Or que c'est faux, voilà. Mais ils ont démenti. Ils ont dit qu'il n'y a pas de militaires français au Bénin, wane ne, wane ne, aje adiba kaza kaza. Mais suna na ai. Wasu base sai an ce kawai présence physique, kamar irin yadda ake da base na Agadez 201, shine suke cewa base militaire ke suna nan ko ina, sun wawwatsa su a garin wannan. Duk wani point stratégique na Benin, duka sojojin Faransa suna nan, sun yi positionné, suna jire kawai a buɗe boda. Kuma na muku zance wannan buɗe boda, abubuwan da suke bayan shi, hannun da yake bayan shi, na muku bayani, sai ku je ku diba dan ka wannan. To wannan naka alaka wadda Najeriya, rawar da Najeriya ta taka, 'yan arewa, kuma da su rawar Benin da suka taka wadda bata kai ba ta Najeriya, wanda sun nuna tun da aka fara wannan abin, shi Talon ya yi yunkurin a kai ma Nijar hari ta ga hanyar sai da yawo. Tinubu, 'yan Najeriya suka yi karhin shi, 'yan Najeriya suka yi karhin shi. To a yanzu ma ana so a biyo wai a maido wa 'yan AES sai da yawo saboda jahilcinsu, saboda jahilcinsu, saboda su Tinubu da su Ouattara sun ɗauki kwangila ta Turayen yamma, saboda Antony Blinken ya biya Cote d'Ivoire, ya ba wannan gashir suna Alassane Ouattara kuɗi, ya tahi Nigeria ya ba Tinubu kuɗi, saboda a samu a ga yadda za a yi a tarwatsa waɗannan ƙasashe na AES. Saboda su sun rena mu, wai kai wanda kake nema ka sasanta da su, inda gaske kake, dan me zaka tai ta sai dai yawo? In kuna so ku bar base ku, ko kuna so ku yi alaka da waɗannan ƙasashe, ku zo ta ga wannan ƙasashe ma, in diplomasiya ne, ku kwatanta musu. In dai da gaske ne kuke, in dai da ciki guda kuke bin mutanen nan da yake manahukai ne su, daman ba wai so ba ne suke su zo dan a yi alaka wanda kowa zai samu, a'a, alaka ce ta mamaya suke so su yi. To da yake daga cikin bakake sun ɗauke mu jahilai, sun ɗauke mutanen da bamu san abin da muke yi ba, suka kewaya ta ga ƴan uwanmu za su zo su tarwatsa mu, tunda daman duk baki, matsalar baki shine baki dan uwan shi. Donc voilà abin da ya faru kenan. Suka tai Cote d'Ivoire, Antony Blinken ya ba Alassane Ouattara kuɗi da yawa, mulamule ya bashi da miliyon de dollar aka bashi. Aka tayi shi ma Tinubu aka bashi. Kuma Faranshi ta maido wa'yansu kuɗaɗe, ta ce a wai a ɓace ya sace su waye, duk dai dan su ƙara ƙarfafa alaƙa da Najeriya, dan aje a karin runduna ta Faranshi da ta Amurka. Muka tashi muka zaburar da 'yan Najeriya, 'yan Najeriya kuma suka tashi, har da waɗanda suka fara karyatawa. Daga ƙarshe dai mutane suka ce akwai maganar na ce za a kawo su, amma Tinubu ya sani ba za mu yarda ba mu 'yan Najeriya. Suka tashi suka ja kunnen shi, saboda Tinubu yanzu iya cikin tsaka mai tsami. Turawa akwai matsaloli da shi da su, kuma ya amshi kuɗin su, kuma suna da sirrin shi da dama. 'Yan Najeriya kuma ba barin shi ba za su yi, musamman 'yan arewa. To ta ina zai yi matsala? Alassane Ouattara Shi daman kowa san shi lattijan biri ne, ya yi duk abin da zai yi ya gani ya tarwatsa waɗannan ƙasashe. Har yanzu kuma suna cikin wannan yunkuri. Kun ga yanzu sojojin Amurka da aka kora daga Niger, ina suke so su koma? Suna so su koma su yi repositionner don ka Mauritania da Cote d'Ivoire. Haka suke so su rarraba su. Da sun yi yunkuri su kai Ghana ko su kai Benin, Benin ƙarshen ta sun kai, tunda a wannan ya tafi can, Michael Langley ya tafi Benin, ƙarshen ta za su kai waɗansu sauran sojan su can, su kai saura Cote d'Ivoire, su kai saura Mauritania. Ghana har yanzu dai suna cikin discussion, ba su yarda ba, tunda sun kawo musu dokoki wanda suka ga a gaskiya kamar irin yadda aka yi a Niger ne. To don abubuwan da suke faruwa kenan nake gaya muku. Eh, wannan abubuwan da suke wallafa a nan ne mu muke bibiya, he mu gaya muku, ba kamar irin yadda sauran analyst za su muku. Mu abin da yake faruwa a nan ƙasar, abin da suke wallafa wa irin ababe na sirrin da yake ƙasa, kamar yadda muka gaya muku, sun huto karara a nan a Sena ta Amurka, sun ce ga abin da suke nema su yi. Da haka kuke so mu zo mu ta guerre politique, da haka kuke nema a zo a yi wani transition de 3 ans ko de 2 ans. Kuna tsammani wannan yaƙi ya ƙare? Na ce muku, jusqu'à présent on n'a rien fait, on a gagné quelques batailles de les chasser, mais jusqu'à présent on n'a pas gagné la guerre. Kuma suna nan bakin ƙohohinmu. Kuke nema a yanzu mu je mu fara tarwatsa kanmu, mu fara rikici na wani siyasa, na wani wane ne? Na ce muku ba lokacin ba ne. Duk maganar da muke muku, daki daki muke muku ita. A lokacin abu in ya zo, a lokacin mu ce yanzu ne lokacin. Duka haka nake muku fashin baki na siyasa, ina la'akari da abubuwan da ke faruwa a nan da abubuwan da suke faruwa a can. Mu hango can, mu hango nan, sai mu ce muku to gashi gashi ga abin da za a kiyaye. In aka kiyaye kuma, insha Allah za a gani an ci nasara. Saboda muna gode ma Allah, kamar hikima an Allah baka ita sai ka gode mishi. Wa man yu'tal hikimata faqad utiya khairan khasira. Duk wanda Allah ya ba hikima, in ka gane abu ko ka wannan kuma a akasarin lokaci sai kaga an dace, to sai ka gode ma Allah, saboda ba iyalka bace, iyal Allah ce. Duk wata basira Allah shine zai baka, shi zai faɗaɗa kirjinka. Eh, to Allah ya ƙara ba mu basira, Allah ya ƙara ba mu ilimi na kuɓutar da al'umman mu, na kuɓutar da musulmi. Duk wata cuta da za a musu, Allah ya ba mu ilimi da za mu hango kuma mu faɗakar da su. To wannan shine. Yanzu kun ga repositionnement su ko ina. Yanzu kun ga shekaran jiya president kin Kenya ya zo nan ga Amurka, an yi recevoir kin shi a White House, ya zama na ma kujera Joe Biden iya bayan shi, kamar Joe Biden shine bawan shi, tunda an ɗauki baƙaƙe sakarkaru, ya zama na kamar biri, shi Joe Biden iya bayan shi, yanzu shine sarki, iya jin daɗi. Za a bashi wata kwangila ya je kashe ƴan uwan shi. Saboda haka suka ce su Turawa, haka George Bush ya ce duk ƙasashen da muke tarwatsa ce muna amfani da 'yan cikin su ne mu tarwatsa su, kuma in mun kare da su, su ma mu kashe su wanda suka mu aiki. Bature ba za ka taɓa basha da shi. Kun ga yadda suka ma Saddam Hussein, suka yi amfani da shi je yaƙi Iran, bayan ya kare musu amfani suka kashe shi. Kun ga yadda suka yi da gashi da suna Osama bin Laden, da sai yan ex agent de la CIA, da ya kare musu amfani yaƙi 'yan Rasha da sauransu, daga baya suka je suka yaƙe shi. Dan haka 'yan siyasa da suke tsammani Turawa wai suke musu da'a, suke tira su a yanzu, wallahi ku tashi daga barci. Daga ƙarshe dai za ku musu aiki, in kun kare aiki su kashe ku. Yanzu gashi nan Blaise Compaoré da ya musu aiki kare malati ma ya tafi Turai ma aka ki bashi visa kin da zai tafi dan aje a mishi magani. Suka ce ka mutu a walakance a cikin ƴan uwanka da kai ka kashe su, ka tarwatsa su. To ka gani, to wannan shi kadai ya ishe mu darasi, ya ishe 'yan siyasa darasi. Amma bakin mutum baya ɗaukan darasi. Eh, bakin mutum baya ɗaukan darasi. To da haka yanzu wannan ababe ne da yake faruwa. Kun ga yanzu daga can sun kai sojawa a Cote d'Ivoire na Amurka, akwai na Faranshi. Yanzu su suke kama Burkina matsala, su wannan kwangilar su tarwatsa Burkina, su kuma wanda za a kai Mauritania kwangilar su su tarwatsa Mali. To yanzu gashi nan shine suke ta kai musu hare-hare. Yanzu kun ga shi Benin ita ce ake so daga nan a tarwatsa Niger, an ki budewa, sun karyata. Yanzu ga chef d'état major kinsu da wani abin ne yan général la français ya zo ya nuna cewa ga sana akwai su a Benin. Kenan da suka ce gwamnatin sai na ta musu ƙarya, kenan ƙarya ce suke, sun tona ma kansu asiri da kansu, saboda su wawaye ne, sun tona ma kansu asiri. Ga soja nan ana gani, ga sunan cikin salkin sun yi kowa yawa, duka sai dai officiers français suna nan, ils sont présents. Mais pourtant, ils ont démenti ça, ils ont dit que non, c'est faux, il n'y a pas de militaires français qui sont au Bénin, voilà, voilà, vous dites qu'il y a une base militaire, donc c'est faux. Voilà, da kansu suka karyata kansu. To, yanzu bayan haka ga Kenya nan, kun gani Kenya ga ta can ita ma yanzu tunda wannan president kin ya zo, yanzu base militaire za a yi a Kenya don su kai ma wannan, su riƙa kai ma Ethiopia hari da Somali da kuma hallo da Yemen, saboda Yemen yanzu tana nan tana ba Amurka da Ingila matsala da Isra'ila, sun hana bato su wuce tun wannan matsala da ake guerre ta Isra'ila da Hamas. Kun ga yanzu su sun shiga ma Hamas. Kun gani, su ne musulmi masu kishin musulunci da su da Iran.
Yanzu wayannan ƙasashe na Saudi Arabia na Ahlus Sunna da waye me suke taimakawa a game da yaƙi da ake yi, ake kashe ƴan uwansu musulmi? Me suka yi? Ba abin da suka yi. Amma da yawa daga cikin uwa zaka gani suna tugume tugume, a wayewa ba su da aƙida mai kyau, ba su kai da kake da aƙida mai kyau, mi kai, mi ka taimaka ma dan uwanka musulmi? Wanda duka na muku bayani a can a bisa kan mutuwa ta wannan Ibrahim Ra'isi, ku je ku diba bayanin da na yi. Wannan kenan, mu huce gurin. To yanzu kun gani kenan Kenya za su kai base militaire Amurka. Déjà suna da base militaire a Maroc pour contrecarrer donc les Maghreb, surtout l'Algérie. C'est pour surveiller l'Algérie, donc pour surveiller donc la wannan gashi da suna le Burkina, et puis donc ils ont placé donc base militaire américaine et puis française là-bas. Donc de l'autre côté, Mauritanie za su kai Amurkawa da akwai nasaru a can français dan su yi menacer kin Mali. Voilà. Benin suke so su yi menacer Niger, Niger ta ki buɗe boda. To shine matsala. Talon da yake ta ihu yanzu NIS ana nema a maido su sai da yawo. Wayannan bayan yaran wanda nace muku ni je n'ai jamais confiance en eux, shine Sankokin nan da waye Diomaye Faye sun tahi wai dan sakarci, wasu ne za su zo su maido AES, wasu dawo cikin sai da yawo, abinda ba zai taɓa yiwuwa. Tunda aka yi zaɓe na Senegal, nace muku sai MPH, beaucoup des analystes sun huto suna a wane ne wane ne, kaza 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 kaza. Lokacin da suka zo su nemi a zaɓe su, sun zo avec le discours panafricaniste, raison pour laquelle donc aka zaɓe su. Yanzu da aka zo, ils ont trahi. To mutane suka ce a yanzu da wuri ne, waye waye. No, no, no. Aka ce asuba mai kyau daga daren ta kake ganewa. Dan waɗannan yara ba inda za su tahi. Wannan yara ina mai tabbatar muku cewa bayan da za su yi su shiga AES. Tun da wuri na gaya ma mutane, wasu suka ce ai analyst kaza ce kaza kaza. Na ce a to za ku bani labari. Kuma ai yanzu ba a tai ko ina ba ko kun ga abin da suka fara ko wai shi Sonko shi zai zo yanzu gurin AES. Kuma Sonko kin da Diomaye kin ba a san waye président ba, tunda har yanzu kamar Sonko kin shi yake tafi da al'amuran. Shekaran jiya da c'est lui qui a reçu donc l'ambassadrice de France. Et ça, c'est pas le rôle d'un premier ministre, c'est le rôle du président de la République. C'est à lui qu'on remet donc cette lettre de créance. C'est pas au président, c'est pas au premier ministre. Kun gani? Shi ya ce a kenan yanzu duk wani abin da za a yi za a ce ba shi bane. Yanzu shi wancan da ya fara tahiya ina tahi? Ya tahi Mauritania, ya tahi Cote d'Ivoire, ya tahi Ghana, ya tahi ƙasashe na Democrat. Kenan waɗannan ƙasashe na AES, c'est pour les putschistes. Kenan kun gani wannan narrative kin da yake bi ta horon shi ce. Da haka ina za su shiga AES? Kar ku bata ma kanku lokaci. Wannan ba wannan analysis kin da muke muku ita ce mafi ba kakka ƙara kakka rage, haka take. Duk wani wanda ya maka analysis ba irin haka ba, to bai san ba meye siyasa kawai. Dan ka jin gaya ma, duk wanda ya maka wata analysis wadda ba wannan yadda ka jin na gindayo maka ba, to wallahi bai san meye géopolitique ba, kuma bai san ba menene siyasar ta Afirka ma. Saboda su wannan 'yan Senegal da 'yan Cote d'Ivoire, in ka ɗauka Senegal yawanci har yanzu akwai burbushin wannan idée kin ta Senghor. Senghor kuma suna cikin les traîtres de l'Afrique, wanda su ils ont vendu l'Afrique, c'est les vrais France africains. Da su Senghor da su Houphouët, waɗannan duk su ne da hannunsu aka kashe sauran duka les panafricains la. Ka kama su Modibo Keita, ka kama su waɗannan gashi da suna Kwame Nkrumah, ka kama su abin ne gashi da suna wannan Cheikh Anta Diop. Ai pourtant da ya zo shi wannan da ya zo Senegal bai bazancen Cheikh Anta Diop, Mélenchon. Ha shi Usman Sonko ya gayyace shi ne wai a matsayin shi chef de parti kenan, kuma da chef de parti ke so zo Niger. Da Allah in ya zo AES, kada ku saki ku tare shi. In ya zo a matsayin shi na chef de parti, to yanzu babu parti politique a Niger, wa za a samu shi? Kusa activist su je su tare shi, tunda shi dan gwagwarmaya ne, wala kusa shi activist, shi dan démocrate ne, kusa activist je. Kal premier ministre kinmu in ya zo da sunan parti da ministre ne je tare shi, saboda in aka yi haka ma an tila musu kasa. Da haka il faut les ignorer. Kawai ku gaya musu karara aqida ku da tasu ba ɗaya bace. In suna so su shigo, in suna so su tahi, zancen sai da yawo su je su yi tashirman su, ba yanda za a yi NIS koma sai da yawo, kamar yanda gashi da suna ya faɗi Ibrahim Traore. Da mu da AES sai yau tanadi magana ta da mu da sai da yawo, sorry, AES da su shiga sai da yawo sai yau tanadi, sai in Mahadi ya bayyana, magana ta ƙare, sai dai yan sai da yawo su dawo. Kuma yanzu kamar yadda kaga an yi exercice kin nan da Togo da Chadi, Togo da Chadi ƙarshen ta sun shigo AES. Kamar yadda nace muku, Kaka Debi ƙarshen ta in yi ci zaɓe zai kori masara, kuma zai kori wannan base kin ta horon shi yanda ya kori ta Amurka, kuma ƙarshe zai shigo AES. Haka na gaya muku, ku diba analysis kina. Kuma shi ma Togo tunda aka yi kudeta aka ce aka yi hari il contre ça, kuma ya buɗe mun frontière, kuma duk wani médiation da aka yi duka harka ta diplomasiya shi ake turowa.
Kaka Debi shi aka fara turowa Niger, saboda suna da alaƙa mai kyau da waɗannan ƙasashe na AES. Ƙarshen ta za su shiga. In ka ga kare iya shinshina takalmi, ɗauka ke so yi. Insha Allah, wannan ababen da suke faruwa kenan. Wannan exercice da suka yi, c'est pour montrer, donc vraiment c'est pour dissuader donc les ennemis, pour leur montrer que voilà, maintenant c'est pas comme avant, hein. Donc voilà. Kenan tout celui qui tente de nous agresser, on va riposter avec force. Eh, kenan sun nuna musu yanzu suna da makamai na ƙare dangi. Kuma yanzu abin da nake so, ƙasashen na AES, ku ci gaba da recruter sojoji. Niger in ta kama mu samu 2 millions de soldats, ku yi recrutant su maza da mata. Ku diba ku ga Iran, ku diba ku ga North Korea, duka wannan les pays wanda qui montent en puissance là, qui sont des puissances militaires, waɗannan ils ont un grand nombre de militaires, c'est des millions de militaires suke da, wanda ko da an ce hayya, to suna da mutane waɗanda suka iya manier kin arme. To don haka recrutement yanzu ya kamata mu fara, makamai yanzu ya kamata mu fara siya. North Korea maza su kama makamai, Kim Jong Un ya kama makamai. Wallahi yaƙi yin za a yi. Kamar yadda Ibrahim Traoré ya ce, il faut vous vraiment préparer à une guerre de très haute intensité, et il a dit vraiment purement la vérité. Je suis parfaitement d'accord avec lui. Donc, il ne faut pas penser qu'on a fini maintenant. On a gagné quelques batailles, mais on n'a pas gagné la guerre jusqu'à présent. Les gens, donc, raison pour laquelle je vous appelle à la vigilance, de faire très attention et surtout que, donc, les Américains, ils sont toujours présents. Kamar yadda na yi analyse can. Kenan, wallahi mu tashi daga barci. Mu farka. Yaƙi iya na iya tunkaro mu. To Allah sa mu dace. Kun ga abubuwan da suke faruwa kenan. Wannan exercice militaire da aka yi, donc c'est pour dissuader l'ennemi, pour lui dire qu'on est prêt. CEDEAO yanzu in kuna so ku ka hari, ku ka hari. Kuma koma CEDEAO ba za a koma ba. Yanzu wannan ƙasashe biyu suka yi détaché, Togo da Chad suka shigo, shikenan CEDEAO ta mutu. Kenan cinq pays parmi les 15 sun huta, shikenan me ya musu saura? Les 10 pays su ma ƙarshen ta za su dawo. Nigeria ƙarshen ta ta biyo. To voilà. Nigeria yanzu ba Isu tun gaba ya tahi wannan gashi da suna Russie, to har yanzu ba mu ji ba motsi. Ya kamata a ce yanzu an fara kawo muku makamai. Kun ji ai yanda Christopher Musa ce, wayannan nasaru ya ce in muka tambaye su sai da mu makamai, Amurka ya ce ba su sai da mu. To dan me za ku yi yawo da su? Dan me za ku yi tahiya da su? Tunda ba sa so ku yi ƙarfi, ba sa so ku iya yaƙin ta'addanci, suna so a kullum su ne za su zo su sace muku ƙasashe da sunan yaƙin ta'addanci. Ku farka daga barci, baƙaƙe, ku halka daga barcin da kuke. Karara ai Christopher Musa ya faɗi, ya ce in mun ce da kuɗin mu ma sai da mu, sai da mu. Dan me za su sai da mu? Kun suka sai da mu koyi ƙarfi kenan ba za su iya zuwa su riƙa sace muku ƙasashe ba. Kuna da ƙarfin da za ku tunkare su. Dan haka ba sa so ku yi ƙarfi, saboda haka suna so ku ci gaba da bauta. Haka aka kama iyayenmu da kakanninmu aka yi su bauta saboda babu ƙarfi. To a yanzu ƙarfin ne, yanzu urgence kin wannan vraiment c'est de s'armer aux dents, c'est d'avoir vraiment cette puissance militaire wanda za mu iya tunkara duk wani ƙalubale da zai tunkaro mu. Wannan shine exercice militaire wanda aka yi don mu kwatanta musu fa yanzu fa ba kamar da ba ne. Kuma l'Afrique ne sera jamais comme avant, hein. Wannan révolution kin da ka gani ana dans les pays de l'AES là, wallahi ba za a komo ba kamar da yanda aka yi demokradiya. Wanda suke tsammani za a komo demokradiya nan da shekara 5, wallahi nan ka c'est détrompé. Eh, parce que in aka dawo demokradiya nan da shekara 5, to Turawa za su zo mulkin mallaka za su muku yanzu. Ba zancen wannan ba za a yi ba, ba zancen yanzu ƙarshen ta esclavage za ku yi ma, ba ma colonisation ba. Eh, ya kare, ba za su kara bayar da kuma. Vraiment, peut-être c'est notre dernière chance de s'affranchir vraiment donc de ce néocolonialisme donc du 21e siècle. Kenan mu tashi, mu tashi daga barci, barci ba namu ba ne. To wannan shine fashin bakin da nake muku a game da abin da yake faruwa don ka a cikin wannan ƙasashe na AES da ƙalubale kin da yake tunkaro mu da wannan exercice da aka yi dan a gwada ma abakan adawa ko yanzu ba kamar da ba ne. Dan haka voilà, kuma kun ga duka les Américains et les Français sun yi repositionner, duka suna bododin mu, suna bakin frontière kinmu, suna jire wata baraka ta faru kaɗan su shigo. Kuma Michael Langley ya faɗi, ya ce mataki guda da za a ɗauka shine wayannan ƙasashe na AES a tarwatsa su, wannan les régimes militaires là a ga an tahi da su, an ka demokradiyya. Donc à bon entendeur, salut, assalamu alaikum.